Barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo ɗin kashi na uku ne. Na ɗauko bayani dalla-dalla akan dalilan da yake jawowa akuya mai lafiya ta haihu amma ta samu matsalar rashin isasshen nono a jikinta wanda za ta shayar da jaririnta. A wannan kashi na ukun zan yi bayani akan genetic factors, wato yanayin halitta. Wato awakai kansu wani lokacin kamar mata ne na mutane. Akwai waɗanda yanayin jinsinsu ne ba sa samar da isasshen nono a tare da su ko da sun yi ciki sun haihu. Haka mata ma, akwai waɗanda yanzu mace ta mutum idan ta ciki ta haihu, to dole sai an tallafawa wannan jaririn da aka haifa, sai an so masa abubuwa makamanta, sai an so masa madara ta musamman wadda aka tanada ta jarirai. Saboda me? Babu isasshen nono. Ku tambaya a gargajiyance, shi yasa za ga akan yi kunun kanwa yawa da abubuwa makamantan haka. Domin me? Ruwan nono ya kwaranyo, jaririn da aka haifa a shayar da shi kar ya wahalta. To ita ma akuya akwai waɗanda haka Allah ya yi su, yawa ba sa iya samar da isasshen nono. To wannan shine genetic factors. Don haka idan in akuyar ka ta yi ciki ta haihu, ka lura cewa akwai wannan matsalar, to mafita ta farko ka garzaya ka yi ƙoƙari ka ga cewa ya za a yi ka samu nono na musamman da aka tanada domin a dinga shayarwa da awakai jarirai. Wannan shine genetic factor. Dalili na gaba shine first time mothers. Akuya wadda ta haihu haihuwar farko, wani lokacin takan samu matsalar rashin isasshen nonon da za ta shayar da jaririnta. To ina mafita? Sai kai amfani da wet nurse. Idan aka ce use a wet nurse a duniyar mu ta makiyaya, ta wanda suka shafi veterinary science, ta wanda suka shafi kiwon dabbobi da bincike, abin da ake nufi shine ka yi amfani da wata akuyar da already ta riga ta haihu tana shayarwa. Yanzu sai ka ɗauko wannan ɗan akuyan sabo da aka haifa wanda mahaifiyarsa ba ta da isasshen nonon da za ta shayar da jaririn da ta haifa, sai a dinga riƙe waccan wadda already tana da ɗa kuma tana da isasshen nono kuma tana shayar da jaririnta, sai a dinga riƙe ta lokaci-lokaci yana zuƙa yana sha daga nan. Shine mafita. Ina yi mana fatan alkhairi. Allah albarkaci al'amuran mu, amin.